Ubangiji Ta'ala zai tattara mutane gaba ɗaya ranar tashin alkiyama, na farkonsu da na ƙarshensu. Sannan za a tattaro su tsirara, kuma za a tattaro su loɓa ba kaciya, babu wanda yake iya furta kalma ɗaya. Kowa ya shiga tetayinsa, kowa duk wanda yake jin cewa shi wani ne, ya gane shayi ruwa ne, ya gane shi ba komai ba ne, kuma bai isa komai ba. Allah zai tattara mutane gaba ɗaya sai ya musu shela. Wanda ike nesa zai ji saƙon da Allah yake isarwa, balle kuma wanda ke kusa. Sai Allah ya ce, ni ne sarki a yau. Duk wani sarki sarautarsa ta ƙare, dama sarautar ƙarya ce. Duk wani mai mulki mulkinsa ya ƙare, dama mulkin ƙarya ne. Mulkin ya koma wajen mamallakin gaskiya, shine Allah. Sai Allah ya ce, yau ni ne sarki, babu wani sarki sai shi. Shi yasa ma Allah zai yi tambaya ya ce, limanil mulkul yau, a yau wane ne sarki? A yau wake da mulki? Kowa zai yi tsit, babu wani sarki da zai iya cewa ni ma ga na Allah, na kasance ni ma mai mulki ne. Kowa zai yi shiru. Shi Allahn da ya yi tambaya kuma shi zai ba wa kansa amsa. Sai ya ce, lillahi alwahidil qahhar. Yau mulki ya koma wajen Allah alwahidi, ɗaya ɗayan sarkin da bai da na biyu, alƙahar, sannan kuma shine mai rinjaye, wa huwal qahiru fawqa ibadi. Ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, ya rinjayi kowa, ya rinjayi komai. Wallahu ghalibun ala amri. Saboda haka mulkin ya koma hannunsa. To Allah sai ishe ya ce, ni ne sarki, kuma ni ne mai hisabi. Kowa ni zan yi judgment ɗinsa, kowa ni zan yi masa hisabi, ba wani mai hisabi sai shi subhanahu wa ta'ala. Alkalai duk da suka yi hukunci, suka yi hisabi a nan gidan duniya, su ma ranar za su je su karɓi hisabinsu. Sarakuna da masu mulki da suka yi irin nasu hisabin a nan gidan duniya, su ma za su je su karɓi nasu hisabin. Zai yi wa kowa hisabi, zai hukunta kowa kan duk abin da ya aikata. Sai Allah ya ce, bai kamaci wani ɗan aljanna ya shiga aljanna ba a yau, bai dace da wani ɗan wuta ba ya wuce ya shiga gidan wuta, alhalin akwai wani zalunci da ya yi ma ɗan uwansa, face sai an warware wannan zalunci. In zunguran mutum kai ba bisa haƙƙi ba, bisa zalunci, to sai an zo an tsaye da kai gaban Allah ya zungure ka, sai an sauke wannan haƙƙi. Balle kuma kamare shi, sai an zo an tsaye da kai gaban Allah, shi ma ya wanke ka da mari, sannan ka tafi gidan aljanna. In kai dan aljanna ne, in dan wuta ne ma bai isa ba, za a tara mutane ga aljannar kana cikin ma'abautanta, amma sai ka biya dukkan wani wadda ka zalunce shi ko ka cuce shi, sannan ka samu damar shiga gidan aljanna. Ga wutar, dan wutar ba zai shiga ba, sai an tsaye da shi, an masa hisabi, ya cucuwa ne, ba wanda za ka shiga wuta ko aljanna da hakkinsa. Kuma wannan hisabun ba wa mutane kaɗai ba, har dabbobi. Akuyar da ke da ƙaho ta yi amfani da ƙahonta ta cuci marar ƙaho, ita marar ƙahon Allah zai tsuro mata da ƙaho ita ma a lahira, ta zo ta rama abin da wannan mai ƙahonta mata a gidan duniya. Sai an warware duk wani zalunci. Allah ne fa yake wannan magana, Allah ne yake wannan magana, ba kuma magana ce irin ta mahukuntan Najeriya ba, wanda za a yi ta kuma a yi mi'ara koma baya. In Allah ya ce yes, yes, in ya ce no, no, ba za ta tashi ba. Karka ɗauka irin almara ce da ake ai yanzu ko a gidan duniya. Idan ka bar ƙasarka da aka mai da hukunci wasa da shiririta da wargi, ka je inda ake mulki na adalci na gaskiya, ka je ƙasashe da ake mulkin adalci da gaskiya irin su Saudiya, kai ka san ko kurtin ɗan sanda ne a hanya ya ce a'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, in duk ƙasar ne suka taru ba su isa su sa ya ce eh ba. In ya ce a'a a'a ne, in za ka tara duk mutanen ƙasar, in komawa ya ce kai, to wallahi sai ka koma. In tsayawa ya ce kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka tsaya, kowa ya kai. Wannan a gidan duniya ma kenan. To.
Me kake tsammani a lahira kuma a ce Allah? Saboda haka idan Allah ya faɗan nan ba zai tashi ba. Allah zai ce ba mai shiga aljanna in ɗan aljanna ne, ba mai shiga wuta in ɗan wuta ne, matuƙar akwai hakkin wani a kansa sai an biya wannan hakkin, sai an biya wannan hakkin. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar da ke cikin Suratu Ghafir: al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Al-yawm, a yau ne, tujza kullu nafsin bima kasabat, za a sakanta wa kowace rai bima kasabat, da abin da ta aikata. Kowa sai ya ga sakamakon abin da. La zulmal yau, babu zalunci a wannan rana. Ba wani wanda ya isa a ce ya yi wani zalunci kuma ya wuce salin alin da wannan zaluncin, ya ci wani hakki kuma ya wuce salin alin da wannan haƙƙin. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu shi, babu shi. Allah ne fa yake wannan maganar a cikin littafinsa. La zulmal yau, babu zalunci a yau. Ma'ana babu zaluncin da zai wuce kawai shikenan a ce ya sha ruwa ya tafi ba a yi hisabi a kansa ba, babu shi. Wallahi azim, la zulmal yau. Sannan gidan duniya ne gidan aiki. An zalunce ka, an cuce ka a nan gidan duniya, za ka iya cewa wane da ya cuce ni, ya zalunce ni, na yafe masa. In aka je lahira sai an yi hisabi. Da za a je lahira, gidan lahira gidan sakayya ne, ba gidan aiki ba ne. Cewa na yafe ai aiki ne, to a duniya ake yin sa. Da za a je lahira ka ce to ni duk wanda ma ya cuce ni, Allah ba komai, a kama kara. A duniya yanzu kana iya cewa duk wanda ya cuce ka, ya ci naman ka, ya zalunce ka, yayi kaza, yayi kaza, ka yafe masa. Amma a lahira baka isa ba. Tunda aka je lahira to magana ce ta hisabi, ba wani maganar wani ya ce ya yafe ma wani. Duk wanda ya ƙwaru wani to sai an warware. Shine la zulmal yau inna Allaha sari'ul hisab. Ka fahimci yafiya ma aiki ce. To aiki a gidan duniya ne. Gidan duniya shine daru amal, lahira daru jaza ne, gidan sakayya ne. Don haka ba ma maganar yafiya, don aiki ya riga ya kare a gidan duniya. Kar wani wai ya ɗauka in aka je lahira za a je a shiga filin hisabi shikenan sai ka ce ka zo kana roƙon mutane, to wani a yafe min. Wannan a gidan duniya ne. In aka je lahira ba wannan. Kawai magana ce ta wane lodi ka zo da shi a yi maka sakamako. A yau babu abin da mutane suke buƙata kamar tunatar da su shiga hakkin mutane, musamman rayuwar da muke a Najeriya. Babu abin da muka mai da shi almara, saboda mun mai da Allah wasa, kuma mun mai da lahira wasa. Wallahi da yawan mu gani suke abubuwan da ake faɗi, waɗannan nasoshin da ake karantawa ake bayyana su, wallahi akwai waɗanda suke ganin kamar almara ce, kamar ba da gaske ba ne. Da mun yadda waɗannan nasoshin da Allah yake faɗi a cikin Alkur'ani, manzon Allah ya bayyana a cikin hadisansa, gaskiya ne, kuma la mahalata waqi'un, abin nan da aka ce zai faru ba makawa faruwa zai yi. Wallahi wani hakkin da ba a yi wasa da shi ba. Akwai wanda ba hakkin da baya wasa da shi. Hakkin uwarsa wasa yake da shi, hakkin ubansa wasa yake da shi, hakkin ƴaƴansa wasa yake da shi, hakkin danginsa da ƴan uwansa wasa yake da shi, hakkin makwabta wasa yake da shi, hakkin malaman, kowane hakki ya tozarta. Me yasa? Saboda gani yake waɗannan maganganun da ake na haƙƙi haƙƙi, gani yake kamar wasa ne, ko kuma zancen zai canja in aka je lahira akwai wani su dabaru da za a yi shikenan. Irin yadda a nan gidan duniya ka yi laifin dumu-dumu, amma za ka shiga ka fita, shikenan sai a wanke ka daga laifin naka. To sai muke ɗauka kamar harkar lahira ma haka ce. Wanda Najeriya ta ratsa shi da yawa haka zai na ɗauka, saboda ya ga duk wani cuku, duk wani abu da ka shiga, to akwai irin cuku-cukun da za ka yi ka samu sassauci. Za a iya maka hukunci ya gagara aiwatuwa, ka cancanci hukuncin, za a iya zuwa a canja zancen ka yi free. To idan wannan ya yi wa mutum tasiri sai ya ɗauka komai ma haka ne, har lahiran ma aka je akwai wannan. Har ma ka ji mutum yana cewa ai lahira ma ai akwai alfarma, ai wane ne kaza kaza. Wato zai je ya samu tun da shi a nan duniya komai alfarma yake ci. To.
To in an je lahiran ma zai samu wata alfarma. Wallahi duk mai irin wannan tunanin bai san Allah ba, wallahi bai san Allah ba. Kuma shi Allah ba a mai garaje. Kana sakaci wai kana jin cewa akwai wata alfarma da zaka shiga, shi yasa kake baran ma. To idan Allah ya tashi kama ka, wallahi ba za ka ji da.